Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Su kuma mata tambayoyinsu guda bakwai ne, kuma duk kacal akan fita ne. Ke baiwa Allah da ke sauraron mu, in za ki fita kina caɓa kwalliya waje za ki kuma ki kwalliya, in amsa ta zama yes, to baki da tarbiyya. Na biyu, in za ki fita kina sa matsatsun kaya da suke nuna surarki, almar'atu kulluha auratun illa wajaha wa kaffaiha. So ake ki rufe ko ina a jikinki, tafin hannunki, shi ma tafin hannun idan kin masa ƙunshi to a sa safa. Ita ma fuska idan an mata kwalliya da jambaki da jagira da ja'ido da wannan, to ita ma yanzu ta zama fitina, sai a nemo niqab sai a rufe ta. Amma ba a sa mata komai ba, to wannan halal ne a buɗe ta, amma rufe ta yafi. In ku an taɓa mata kwalliya to a rufe ta. Na uku, shin in zaki fita kina fesa turare a jikinki na waje su ji kamshi? Ayyu mamra'atin istada'arat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fa hiya zaniya. Duk matar da ta feshe jikinta da turare ta wuce ta gaban wasu maza domin su ji kamshinta, wannan tana cikin matan banza. Shi za ka ce mafi kyawun turaren mata wanda launinsa ya bayyana ƙamshinsa ya ɓuya. Mafi kyawun turaren maza wanda ƙamshinsa ya bayyana launinsa ya ɓuya. Don kika yi wannan kika fita a haka baki da tarbiyya. Nawa kenan? Uku. Na huɗu, idan za ki fita waje kina rangwaɗa muryarki, kina karairaya muryarki, karairaya murya, wala taqda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, wala taqda'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Sannan na biyar, idan kika fito waje kika miƙa wa maza hannu kuka gaisa, to shi ma baki da tarbiya. Nawa kenan? Biyar ko? Na shida, idan kika cakuɗa kika gauraya da maza, ga namiji a nan ga mace a nan, ga namiji a nan ga mace a nan, shi ake kira ikhtilati, ikhtilat, cakudar maza da mata. Shi za ga a tarbiyyar musulunci, din da za a zauna sai maza su zama a nan gefe zunzurutun maza, can gefe zunzurutun mata. Ko a sahun sallah sai maza su yi sahu a gaba, mata su yi sahu a baya. Sannan na bakwai, khalwa. Khalwa, me khalwa? Mace ta keɓance daga ita sai wani mijin da ba maharaminta ba, a cikin ofis ko a cikin ɗaki ko a cikin kango. Domin da an samu khalwa to shedan ne na uku. Daga kai sai ita, to sai shedan ya zubo mafi rashin kunya a cikin ku, sai ya ce mata taɓa shi, ko kuma ce kai kafa ka ba wannan damar taɓa ta. To mafi rashin kunya a ciki sai kaga ya kai biki ji ba, ya kai hannu. To in bata bige ba, to ita ma lalatacciya ce. Shi yasa wani ya ce inna imra'ati la taruddu yada lamis, duk wanda ya mata haka bata bige hannunsa. Kaga ta zama lalatacciya kenan. Sai annabi ce kai ka sauta, mata gare shi, amma duk wanda ya kai mata hannu bata turewa. Annabi ce ka sauta kawai, wannan ba mata bace. To waɗannan duk in dai mace za ta kiyaye waɗannan abubuwan guda bakwai a waje, to ka kyautata mata a zato a gida ma tana da kirki. Don wannan za ka gani, ba za ka ga sallarta ba tunda a gida take, ba za ka ga ibadarta ba, amma in ta fito waje kaga tsiraicinta ya bayyana, ko kaga kwalliyarta ta bayyana, ko ƙamshinta ya bayyana, Ko tana rangwada muryarta, ba murya take normal ba, murya take rangwadawa, ko kaga tana cuɗanya da maza, ko tana gaisawa da maza, ko kuma tana keɓanta a wani gurin da babu kowa daga ita sai wani namiji. To waɗannan alamu ne guda bakwai da ke nuna cewa akwai matsala a babin tarbiyya. Daka wanda yake da mata sai je ya auna ta da waɗannan abubuwan guda bakwai. Wanda yake da ƙanwa, yake da ya, ka tabbata cewa matarka tana kiyaye dokokin nan guda bakwai a waje, to shine a cikin babin tarbiyya.
Jama'a, ku matso, ga sauƙi ya samu. Mutane da yawa suna yawan complain akan quality ɗin data da suke siya. Da ka siya za ga ta kare, ga kuma masifar tsada. To ku yi maza maza ku matso, ga sauƙi na samu muku. Sabon application ɗin GT Mobile Data wanda aka yi upgrading, aka samu sababbin abubuwa fa ya dawo. Bugu da ƙari, sun rage farashi sannan suka kawo muku tsarika masu inganci. Manhajar GT Mobile Data ba baƙuwar manhaja ba ce fa, sun daɗe suna aiki, suna da mabiya bila adadin masu yawa kuma tested and trusted. Yana cewa da surutu, zaka iya garzaya manhajar Play Store ko App Store ga yadda masu amfani da wannan manhajar suke bata good review. Ba wai iyaka sauƙi ne data GT Mobile ba, tana da inganci kuma duk wanda zai amfani da ita zai gaya maka quality ɗinta. Tana da 24 hours customer service, da ka samu wata matsala bam bam kana musu kana su baka ansa. Da ku garzaya manhajar Play Store ko App Store maza maza, mai kuke jira? Ku sauke manhajar GT Mobile Data. Idan kuma ka taɓa rigista ko ka yi amfani da GT Mobile Data a baya, to ka garzaya yanzu ka ƙara rigista, ka updating ɗin bayananka, ka kwafo referral ɗinka, ka zo ka saka mu a comment section domin wasu ɗauka su yi amfani da shi, kai ma ka samu rabanka. Domin idan ba ku manta ba, akwai referral bonus, duk wanda ka tura link ɗin ka yi downloading wannan manhajar fa kana da commission a ciki. Da kada ku bari wani zai riga ku rubuta a comment section, ku yi maza maza ku je ku ɗauka rubuta. Allah samu dace.